Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangi na maza da mata, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. To masha Allah. A farko suna na Ɗan Bare Bari, ina muku fatan alkhairi. To masha Allah. Zan ɗan yi magana ne akan ainihin bidiyo da muka saki shekaran jiya wancan. Mun ga mutane da dama sun yi comment, wasu sun ɗauki lambobinmu sun tattaɓo mu, wasu suna tambayar, wasu kuma suna ɗan duba dai kamar abin akwai siyasa a ciki, kuma da kamar aikin da ake cewa za a yi na taimakon al'umma da sauransu, kawai ana faɗi ne a baki, ba aiwatarwa za a yi ba. To abin da nake so da ku, insha Allah, wanda suka yi comment na fatan alkhairi, ina godiya sosai. Dan babu lokaci ne da na ɗan zazzana sunayenku. To amma dai godiya muke, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu tare, Allah Ubangiji ya ba mu dukkanin iko, abin da zai muka aikata zai zama alkhairi zuwa gare mu, Allah ya ba mu ikon aikata shi insha Allah. Sannan kuma daga ƙarshe ina so duka da Allah 'yan Nijar maza da mata, duk wanda yake kowace ƙasa ya yi ƙoƙarin riƙe takarda da Allah, kowace kala ce insha Allah. Hakan shine zai ƙwato 'yancinmu da matsayinmu insha Allah. Insha Allah. Gadan-gadan kuma akwai wanda suke cewa ayyukan nan da ake cewa za a yi ba yin su za a yi ba, kawai dai ana faɗi ne insha Allah. Ina so in nuna muku irin ayyukan da anka fara. Akwai mata a ciki, to wasu matan mata ne na aure, bai yiwuwa a ɗauki bidiyon su haka a nuna duniya da sauransu. Akwai na maza dai wanda anka ɗauko anka abin nan insha Allah. Kuma sannan insha Allah in mutum ya kalli bidiyon dai kuma zai ji dukkanin bayanan kuma da abin da aka sama aka samo wannan matsala ɗin insha Allah. Ina muku fatan alkhairi insha Allah. Allah ya
تفضل. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Yau ranar Litinin 25 ga watan wannan Turawa, 2021. Insha Allah, abin da nake so na yi bayani a kan shi shine game da lafiya. Mutanenmu ya kamata a ce kun kula da lafiyar ku, wanda zai sa kenan ba zai sa a samu irin wannan ba. Saboda game da kula da lafiya shine, yanzu bawan Allah nan baya da lafiya kusan kwana 10, wanda kuma shi bai san ba ya zai yi ya zo likita, kuma su danginsu su ma ba su san ya za su zo likita ba ko da kuɗinsu. Kenan muna kira da jama'a a matsayinmu na ƙungiya Al-Libyan Nigeria Litta'awun, kenan ku ba mu haɗin kai, duk abin da ya same ku, ku ringa kiran mu saboda lafiyar ku. Wannan ɗan uwa bai da lafiya, yana buƙatar addu'o'inku insha Allah, wanda yake a ƙarƙashin kulawanmu a yanzu, wanda kuma insha Allahu muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, saboda irin yanayin da yake. Mafi yawan 'yan Nijar da muke kawo su likitoci, mafi yawa ana magana cewa ƙirjinsu yana taɓuwa. Saboda me? Irin wahalar tafiya daga Nijar ko kuma daga Sabha zuwa nan a matsatsin da ake ciki, da kuma zauwa nan kuma da mutum ya ringa aikin ƙarfi kuma baya cin abincin da ya dace. Sannan kuma da maganar tsafta, na yi magana a kanta, shi kanta likitan yana cewa kenan tsafta, inda kake zama ya zamanto ka tsaftace shi, kuma kana neman kuɗi ya kamata ka ci abin da ya dace na gina jiki. Don haka kowanne sai an tambaye shi game da jikin shi. Wallahi sai an tambaye shi game da lafiyar shi, me yayi da ita, ya yi da ita. Don haka fala tulqu bi aydiyakum ila tahluka. Ku kula da lafiyar ku fiye da komi. Kuɗi wani abu ne mai zauwa ya wuce, amma lafiya ko da kuɗinka sai in Allah ya yarda. Kenan ku yi ƙoƙari game da lafiyar ku. Muna roƙon duk wanda ba su da lafiya a cikin garin Misrata ɗin nan, musamman muna kusa da ku. Kenan mafi yawan ayyukan mu yanzu a garin Misrata ne. Kenan ku yi ƙoƙari ku kiyaye game da rashin lafiya. Abin da ya same ku, ku kira ƙungiya, wanda lambar mu ita ce, ko in ce lamba ta wadda ita ce Madara 33 56 958. Wannan ita ce lamba ta kenan. Kuna iya neman mu kowane lokaci wanda baya da lafiya. Kuma kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi, kenan ka sanar da mu cewa ba ka da lafiya. Insha Allah za ka ga mu take yanke mun zo wajenka kenan. Haka ɗan uwa, wani ɗan uwa jiya aka mai aiki, shi ma a ƙirji ne, aka ce huhun shi ya taɓu. To jama'a, da Allah muna roƙon dukkan jama'an da suke cikin garin Misrata, ku yi kiyaye game da lafiyar ku, kar ku yi wasa da lafiya. Da wannan na kawo ƙarshen.
Magana ta Allah ya ba kuma mara lafiya lafiya, kuma mu kuma Allah ya ba mu ikon taimaka ma al'ummar da suke garin Misrata da kuma sauran garuruka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai kowa mai komai, wanda da ikonsa ne da izininsa ya kai mu wannan rana mai tarin albarka. Ina muku fata alkhairi, a musamman 'yan wannan munazama mai tarin albarka na Nigerian Libyan Ta'awun. A ɗazu ɗan uwana ya fito ya bayani akan wannan mara lafiya. Lallai muna asibiti da shi a lokacin kafin a yi masa radiyo yana kwance. A taƙaice resultat ta hoto an yi masa radiyon, to kuma saboda sakaci na 'yan uwansa ko kuma nashi ko kuma na jin tsoron a ta yi likita a kama mutum, kamar yadda kullum muke kira, idan mutum ya samu rashin lafiya komi dare ya kira kafin ta kai shi kwance, mu mu je mu kai shi asibiti ba tare da wata matsala ba, tunda mutanen mu suna jin tsoron cewa idan aka je a kama mutum za a yi. To wannan duka ba shi ba ne ba insha Allah. To gashi yanzu irin yadda ta kai, lallai resultat ta hoto, an zo an duba huhun shi ya lalace. Ban sani ba dai mutane sun san meye huhu, a wasu suna kiran shi suhi. To suhin shi ya lalace gaba ɗaya, duka ya narke, baya aikin komai a taƙaice. A takaicen taƙaice amma dai mutumin kawai ko magani ba a ba da ba. Suka ce kawai yanzu a samu a tura su gida, a saboda kwanukansu kamar sun matso kusa ma dai za a cewa kawai. To ko magani ba su ba da ba. Kenan kaga 'yan uwa, wannan shine muke ta kira kullum, sakacin ku ne ku marasa lafiya da kuma 'yan uwan marasa lafiya. Ya kamata a ce yayin da mutum ya kamu da rashin lafiya a garzaya a je a kai shi asibiti. In mutum bai iyawa, mun saki lambobin mu ga sanarwar, mutum ya kira komi dare, mu za mu ɗaga shi. Don haka aka ƙirƙiro wannan ƙungiya mai tarin albarka. Ina kira ga 'yan uwanmu, ya kamata a ce sun kula, mutane su kula, mutane su kula.